Alaikum. Hello, right. Today's tutorial, za mu talking about breakout strategy ne. Za mu talking about wedges and triangle patterns. So starting with the triangle pattern, za mu yi bayani a kansa. A nan suka ce, triangle is a technical chart pattern created by drawing trend lines along a converging price range. So now we have two types of triangle. We have the ascending triangle and the descending triangle. So saying this, what do they mean? Da suka ce triangle is a technical chart pattern created by drawing trend lines along a converging price range. So trend lines ne guda biyu za mu zana su daga sama, daga ƙasa. So price zai converging to a certain point, sannan za mu looking for breakout. Ma show an example. So an example here shine za ka ga trend lines guda biyu, muna da lower highs, za mu dinga samun lower highs, lower highs ne a hankula hankula har su zo ƙasa. Sannan daga nan ma ƙasa za mu ga wani sabon trend line daga ƙasa ya zo ya yi sama, which means ya sa price yana converging into a certain point. In ka lura, a daidai wannan level ɗin ne price kuma later sai breaking out upside, up or down. So a triangle pattern za mu dinga looking for buying ne ko selling opportunity, but duk inda market ta za ta breaking out, za ta retesting, sannan za ta ci gaba either up or down. Sannan kuma, as I said, muna da two types of triangles. After shi kansa triangle din, muna da ascending triangle, muna da descending triangle. So an example of ascending triangle shine za mu samu resistance level ne daga sama, sannan za mu zana trend line daga ƙasa, za ga shi ma ya je converging price into a certain point. So a ascending triangle, always za mu dinga looking for selling opportunities ne, za mu dinga looking for breakout to the downside. Sannan idan muka je kuma shi descending triangle, wanda descending triangle za mu ga cewa da ƙasa support zone ne muka zana shi, sannan daga sama kuma mun zana trend line ya zo ƙasa, which means shi ma yana consolidating price into a certain point, sannan zai break out. So shi a descending triangle muna looking for buying opportunities ne. So talking about the second one shine the wedge pattern. So anan suka ce wedges are chart pattern used in technical analysis. A wedge is formed by taking two trend lines for the price behavior of an asset over time. Shi ma trend lines ne. A wedge is similar to a triangle, but akwai difference kaɗan. Za ka ga difference zan bayani. So we have two types of wedge. We have the rising wedge and we have the falling wedge. So let's start talking about the wedge first. So idan muka ɗau rising wedge, za mu ga cewa trend lines ne guda biyu aka zana su, ɗaya daga sama, ɗaya daga ƙasa. So amma kuma difference ɗin da wedge da triangle shine cewa shi triangle yana trend lines ɗin, ko in ce trend lines ɗin suna coming into a one place, which means suna coming together ne daga ƙarshe a irin nan peaks ɗin suna coming together. Ba ga for example, kaga kamar nan, they come together, and then two, they come together. So amma on a wedge ba sa coming together. Most of them, they are parallel. Za su haɗa a future, amma da nesa tukunna. So trend lines ne guda biyu, za mu zana ɗaya daga sama, za mu zana ɗaya daga ƙasa. Wani shine rising wedge. So on a rising wedge, always za mu dinga looking for selling opportunities ne. As you can see, a nan price ya shiga wedge channel, sannan kuma ya break out to the downside, which means anan za mu looking for selling opportunity ne mai selling. So idan muka zo second one ɗin kuma shine falling wedge. Shi kuma falling wedge shi ma trend line ne, za ɗaya daga ƙasa, ɗaya daga sama. Shi ma wanda zamu zana shi, in ka lura shi ma akwai difference nan, bakin ba su haɗu ba. So shi kuma a falling wedge zamu dinga looking for buying opportunity ne. So all in all, yanzu mun yi talking about triangle and the wedge. So yanzu zamu shiga trading view, sai mu duba example in each and every one of them, sai mu ga yadda zamu determining breakout ɗin. So now let's start with demonstrating the triangle pattern on the USD CAD. So za mu taking trend lines ne, ɗaya daga sama, ɗaya daga ƙasa. So let's shrink again. Akwai, let's say a nan akwai guda ɗaya nan. So za mu ɗau trend line. Za mu zana ɗaya daga sama. Za mu zana ɗaya daga sama. Let's adjust it. Again, za mu zana ɗaya daga ƙasa. Then we'll look for the breakout. So, kaga wannan shine an example of a triangle. So, as da na gaya ma a USD trend line, zamu dinga looking for either break upside ne ko down. So kaga anan a trend line din, a wannan din, a triangle din, kaga nan sai muka samu break above. Sai muka samu break above. Ka gani? So anan zamu dinga looking for buying opportunity ne akan triangle pattern ɗin. So idan muka koma baya ma, we could see different ones kala kala. So idan ka kalla wannan, shi kuma is an example of an ascending triangle. So kuma na gaya ma cewa ascending triangle, all we should be focusing and all we should be looking for is to short, is to sell that instrument. Kaga nan shine example of an ascending triangle, which means a triangle ne wanda ke going like is like an ascending triangle. So gashi nan, this is the example. So let's find an example of a descending triangle shi kuma. So shi kuma this one is an example of a descending triangle. So na gaya maka cewa sometimes price idan ya breaking out, yana dawowa ya yi retesting. Idan ya retesting, sannan kuma sai going kan direction ɗin nashi. Kaga nan sai breakout, then it retests on the level, and then finally it went out. It went out like this, sai breaking out. Kaga move ɗin da muka samu. So a descending triangle, zamu dinga looking for buying opportunities ne, zamu dinga looking for buying opportunities ne. So wannan, this is just a demonstration. When muka zo Fibonacci, zaka gansu sosai, tunda wannan daily time frame ne, ina yin support and resistance levels ne, mostly wedges na fa amfani da anan. So amma shi ma trend line, triangles ina amfani da su sometimes su ma anan. So let's look for the wedge example muga. So example of a wedge ga shi anan. Okay, so shi zamu zana trend line ne, ɗaya daga sama, shi ma ɗaya daga ƙasa. Za mu samu at least 2-3 touches daga sama. If you can recall, akan support and resistance, almost all the same thing ne. A process of drawing them, almost all the same thing ne. So za mu samu touches, at least 2-3 touches from the upside, sannan za mu samu at least 2-3 touches shi ma from the downside, which means in muka haka mun yi creating a wedge pattern ɗinmu ne. Wedge pattern ɗin mu kenan, 2-3 touches. So kaga yadda shi wedge yake. So we'll be expecting on a rising wedge, tunda wani example of a rising wedge ne, za mu expecting to short price, which means to sell. So amma most of the times ba wai kasafai yake fita ba, most of the times ana bouncing. Kaga idan ka ɗau wannan position ɗin, ka wannan position, za ga za mu iya looking for short opportunities, amma kuma sai bouncing ya koma up. So ba za mu ce za mu selling ba har sai mun ga cewa price ya yi breaking out sosai, ko kuma sometimes price ya yi breaking out, ya yi retesting, sannan sai mu yi selling. Daga nan shine za mu samu tafiyar namu sosai. So same thing applied. Bara ni inverting scale ɗina kaga. Alright, go to settings, invert scale. So kaga ina inverting scale ɗina, same thing ne, same scenario ne da falling wedge. Shi kuma a falling wedge zamu dinga, so shi kuma a falling wedge zamu dinga looking for buying opportunity ne. Zamu bari sai price ya breaking out, sannan ya retesting, sannan kuma sai mai buying ɗinsa shi kuma. So that's all of support, sorry, wedges and triangles for now. So in the next video za mu talking about Fibonacci retracement, inshallah. So yadda za mu yi amma wannan, before we go, za mu zana trend lines, sorry, horizontal lines, yadda za mu ga cewa where price will go in the next, sorry, ma delete this one. Let me bring the horizontal line, not the array. So za mu nemi support and resistance levels ɗin ma'ana. Za mu ga possibilities na ranging after a breaking kuma ina zai je. Remember your knowledge of breakout. So sometimes price zai iya haka. Kaga, let's for example, price could break out to some certain area around here, sannan sai ya dawo, sai ya yi retesting, sai ya dawo, sai ya retesting level ɗin anan, somewhere around here. Then ya retesting. Then finally, which one is our highest resistance? Let's draw our highest resistance. Our highest resistance is this one, ba? So then price will finally reach our highest resistance, which is called the breakout Retest and finally the run. So kaga example of a breakout strategy na wedge kenan. So na maka each and everyone. So this is all about triangle and wedges. So see mu at the next video. Yeah, chill.